Shi Ado Sanusi sai ta wajen Sule Katagum. Ya ce muna so mu dai sarki kada ya tafi wannan jifa saboda ga shi jikin shi da rauni, mu kuma ba za mu yadda ba a ture shi. Sai ce ani ba ni iyawa. Ai sai ku tai wajen waziri, in kuka je shi ya san yadda zai magana da sarki, ni ba ni iyawa. To sai na tai wurin shi na ce to Allah ya ba sarki nasara, da ni da ambassador da kai. Na yi shawarar ba za mu ta jifa ba, duk za mu yi hadaya. Ya ce shi kenan. An yi daidai. To irin waɗannan abubuwa har abada ba ni mantawa da su. Don na tuna wata tafiya da muka yi a Amerika tare da ni da Ibrahim Musa Gashash, Allah ji kanshi, da Okere da Premier. Wato muka tai daga Ingila, muka tai cikin jirgin ruwa kwana 4 har zuwa Amerika. To muka je Amerika fa, duk inda aka tai tare aka tafi. Domin a lokacin da shi fa muka tai wani wuri inda ake shirin za a tafi wurin wata. Wato ƙasa hawa wajen bakwai ne muka yi tafiya can ƙasa, wato don ko za a bugo bam ko menene abin bayan da za a same shi. To shi ne tare da shi duk muka ga wannan abin al'ajabi. A lokacin da muka ga ana shirin za a tai a je a gano wata, abin da mun tsammani ba zai yi ba, amma sai gashi Allah ya sa an yi.
Shekara kenan na kai?
1960.
Shi kuwa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi cewa lokacin da Halifa ya zama sarki, a shararai ba sake walawa a Kano ba.
To, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Murabus, Allah ya ƙara tsawon ransa, kuma Allah ya ƙara tsare imaninsa. Wato tun da na san shi, wato na san shi da son addini. Ko da yaushe, wato har dai da la'asar karatu ake gidansa, malamai suna taruwa. Na taɓa halarta ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ina jin wato karatun da suke yi, kuma ya taho ya zaune a yi da shi. Bayan haka nan kuma, wato tun da ya sarauta, wato shaiɗannu a gari ba su koma jin daɗi ba, domin ya hana haɗuwar maza da mata wato ko ina a cikin gari. Wannan babban abu ne bayan da mutane sun saki jiki suna yin yadda sun ga dama, ya taho ya hana. Bayan haka nan kuma, wato shi ne ya ɗauki sallah Juma'a yana sallah tare da mutane a zamani shina sarki. Wannan ya ƙara ma musulunci ƙarfi, ya sa mutane su ji daɗin halartar Juma'a, kuma sauraren huɗuba daga sarki wato tana shiga zukatan mutane fiye da ko'ina. To bayan haka nan sai kuma abin masu shan giya, duk ya hana ko'ina a ɗora shan giya cikin gari. Ban sanan ma ƙauye ba, wajen arna wannan ba, tunda ba musulmi ba ne wasu, kuma ni ban san abin da ke gudana can ba, amma dai cikin gari na san wato ko da warin giya an ka ji ga wani wanda an musulmi, to ya ba 'yan doka umarni su tsare shi har lokacin da safiya ta yi don a yi masa bulala. Wato ya tsaida addini sosai gwargwadon iyawa, kuma duk abin da ya same shi, to ya same shi ne saboda addini. Wato wannan shi ne itikadi na gare shi. Bayan haka nan kuma akwai wani abu shi ma, wato ina tsammanin kyawun halin da ya gada duka na son addini ya gade shi ne daga Bayero, mahaifinsa. Domin wato Bayero, wato kowane irin malami in ya tafi gare shi, to zai girmama shi girma wadda babu iyaka. Wato kowa in dai an ce wannan malami ne, to ko magana ya yi masa ko kuma abin nan, na san har ma makaranta kamin mu hita, irin wasan nan da ake yi ta 'yan makaranta. Wato in ya tafi muna wasa ta game da addini, kuka yake yi cikin mutane. Wannan ba zan manta ba. Don haka wato kullum ina yin addu'a Allah ya ji kan Bayero, shi kuma Allah ya tsare shi. Kuma na yi baƙin ciki ƙwarai da gaske, domin na san da shi da Sardauna masoyan juna ne. An yi lokacin da Sardauna baya zuwa hutu ko ina sai Kano.
Kuma inda duk za shi fita wani wuri bai tafiya sai da sarkin Kano. To amma domin a raunanar da mu, a raunanar da mutanen Arewa, sai aka yi ƙoƙari aka ɓata tsakaninsu. Wannan har ya kai ga fitar sarkin Kano. Wannan magana har yanzu ina tuna ta, ina jin ciwonta, kuma ina fatar Allah ya gafarta musu su duka. Allah ya gafarta masa Sardauna, shi kuma Allah ya tsare shi, Allah ya tabbatar da imaninsa, har mu mutu mu duka da imani gaba ɗaya. Har yanzu kullum ƙoƙarin nake yi in Allah ya bani iko in tafi in gaishe shi, in Allah ya so, domin bani mantawa da alherinsa, kuma Allah ya sa albarka ga zuriyar shi.
To, ai da Kallahu, yanzu wanne kira za ka yi wa waɗanda suke shugabanci, musamman ma dai sarakunanmu, waɗanda sarakuna ne a da na addinin Musulunci, ake cewa da su sarakunan gargajiya, kuma har suka yadda su suke da komai, su suke da abin da Turawa suke kira executive power a hannunsu, aka zo aka zare komai, kuma yanzu ake kururuwar a samo musu ma abin yi. Wanne irin kira za ka yi musu ko nasiha?
To, wato ni da kan gani na, wato yana da wuya a ce ga wani abu da za a iya ba su wanda yake ba addini ba. Saboda haka wato in sarakuna za su tashi su yi aikin addini, yanzu ga shi Allah ya rayar da addini, mutane ko ina ana ta wa'azi, su shiga gaba, ba wai sarki ya taho shi na wa'azi ba, a'a, shi zan shi ne umda wanda yake shi an riƙe da harkar wa'azi na ƙasar shi duka. Shi zan ya yi kwamitin zakka, yana tara zakkar ƙasar shi. Ka gani, zakka abu ne mai yawa. Akwai 1 bisa 10 na noma, duk zakka ne. 1 bisa 30 na dabbobi duk zakka ne. Ɗaya bisa abin nan, ɗaya bisa 20 na 1 bisa 40 na abin nan, na kuɗi, wato abin nan zakka ne. To in sarki zai tara wannan ya raba ta ga malamai masu wa'azi da limammai, wato akwai aikin da ya wuce wannan? Kuma shi raba ta kashi takwas: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal garimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Shi zan yana gudanar da waɗannan ayyuka da kyau, kuma yana naɗa limammai masu waɗanda sun kasan abin da suke yi, yana ba da iko ga malamai waɗanda sun kasan abin da suke suna wa'azi, ya zan komi yana gudanar da shi da kyau. Akwai aikin da ya wuce wannan? Ai dama shi ne aikin da suke yi. Sannan Turawa suka taho suka ce, a'a, ai ba wannan ba, ku komo ga wani nau'i, ku ba sarakunan addini ba ne, sarakunan al'ada ne. Wannan idan mutum ya yi tunani, ai sai shi bakin ciki ga wannan. To ko yanzu in sun ka komo ga wannan, to ina ganin za su tsare mutuncinsu kuma za su tsare girmansu, mutane za su ci gaba da girmama su kamar yadda sun ka saba. Allah ya taimake mu.
Magajin garin Zazzau, Alhaji Nuhu Bamalli, ya yi magana ne akan biyayyar Halifa ga mahaifinsa.
‘Ya'yan sarki iri-iri ne. Ni kaina a garinmu nan Zazzau ni ɗan sarki ne. Amma gawurta daban, zama ɗan sarki daban. To Muhammadu Sanusi ya gawurta tun yana ɗan sarki. Ba sai da ya zama hakimi, ya zama Ciroman Kano, ko ya zama sarkin Kano ba. To babban abin da zan ce game da shi shine ni nawa dalili da na ke zato shine ya sa ya gawurta. Tun yana ɗan sarki har ya zama hakimi, to har kuma Allah ya sa ya sarkin Kano. Ko menene dalilin da ya sa Sanusi ya gawurta? Abu ɗaya yana daga cikin dalilai na gawurtansa shine bin uba.
Wato shi mai biyayya ne ga mahaifinsa.
Mai biyayya ne ga mahaifinsa, kuma a yadda mu na waje muke hango abin, wato sarkin Kano Bayero, Allah ya gafarta mashi, in ya gitta kara, Sanusi ba ya ƙetarewa. Yana cikin ɗa'an ubansa ƙwarai ƙwarai da gaske a kowane lokaci, ko yana ɗaka, ko yana waje, ko yana gida, ko yana daji, yana cikin ɗa'an uban shi. Abinda duk uban ya ce, abinda zai kenan. Ni a zatona wannan shine babban dalilin da ya sa shiga wurta.
Mai martaba Sarkin Ilori, Alhaji Zurƙallaini Sulu Gambari, shi ma ya faɗa abin da ya sani game da Halifa.
Ni na cikin su sabon minista, na minista na VAT portfolio a lokacin, kamar shi ma yake. Mun zauna tare. Ya taimake ni, ni ma na taimake shi.
Ta fuskar shawarwari kenan.
Ko ma lokacin da ana sha'anin hayaniya da shi. Na yi iyakan ƙoƙari na, Allah ne bai yarda da maganar da na kawo ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda ina son shi na gaskiya, kuma ina ganin alama shi ma yana so na.
Allahu akbar.
Mai martaba Sarkin Daura kuma, Alhaji Muhammad Bashar, ga abin da ya ce.
Ni kuma Allah ya sa na zama minista a cikin shekara 1960. Sai kuma muka sake haɗuwa da shi a majalisar gudanarwa. A nan kuma ya ci gaba da kawo shawarwari masu amfani ƙwarai da gaske game da duk abubuwan da za mu yi. Sabbin dokoki ne ko waɗansu manufu ne za mu aza don gudanar da ayyuka. Za a daɗe Sarkin Kano bai yi magana ba, ko Sarkin Musulmi, ko Sarkin Katsina Usman. Amma da duk suka buɗe baki suka yi magana, babu shakka mu duka ministocin nan goma sha wani abu za mu ƙaru da abin da suka ce. A sha'anin siyasa sukan saurare mu mu ƙare su. A sha'anin ainihin gudanar da iko yadda ya kamata, musamman fuskar shari'a, su kuma mukan ƙaru da su ƙwarai da gaske. Wannan har shi ya sa ma aka ba shi ikon gudanar da sha'anin aikin hajji, musamman ya zama shine minista mai kula da aikin hajji. Kuma ka sani, saboda lurar shi da ƙwazon shi, shine har aka sanya ya fara riƙe muƙamin gwamna daga dai cikin mutane 'yan arewa a lokacin da Sha Sunusi ya tafi hutu. Babu shakka, Sa Muhammadu Sanusi mutum ne mai hikimar riƙe jama'a, mutum ne mai haƙuri wanda ya san ta kamata.
Allah ya taimaki sarki, a cikin binciken da nake yi sai na ci karo da wani labari wadda yake nuna min cewa a zamanin da gwamnatin jihar Arewa ta yanke shawara saboda wasu dalilai na gyare-gyare cewar za a yi masa murabus, domin ita gwamnati tana so za ta yi 'yan gyare-gyare a NA ta wannan zamanin ta Kano. Wannan labari ya zo kunnen marigayi Sarkin Daura Alhaji Abdulrahman, Allah ya masa rahama. Amma shi Sarkin Daura a wannan zamani bai ji daɗin wannan labari ba, har ma ya yi wata magana wadda ta nuna rashin jin daɗinsa. Ina gaskiyar wannan magana?
Eto, ina ma ni ba a ce Sarkin Daura Abdulrahman ba, duka sarakuna a lokacin da aka yi wannan, in abu ya samu ɗan uwanka ba wanda zai ce ya ji daɗi. Amma lalle in an ce Sarkin Daura Abdulrahman bai ji daɗi ba, ba za mu ce a'a ba. Domin na san kamar yadda na faɗa maka abokin ubana ne, wato akwai hulɗar zumunci tsakaninsu. Domin ko a kwanan nan ina duba takarduna, na samu wata takarda wadda ya ba Sarkin Daura amsa lokacin da suna London, shi Sarkin Kano murabus Sa Muhammadu Sanusi, ana maganar Gyara mulkin Najeriya a cikin dubu da.